Yawwa, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Lawan Abdullahi Abdu.
Malam Lawan, ga ka a gidan gwamnatin jihar Kano. Me yake faruwa?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun shigo cikin tagomashin Abba Gida Gida wanda ya umarta tun ana ka'in kafin. Ya ce da zarar sun ci gwamnatin jihar Kano, ya alkawarta wa mutanen jiha zai musu auren gata. Maza mutum 150 ko? Mata mutum 150. Ai, akalla dai mutum 800,000. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da ya kama gidan gwamnatin jiha shine mu tabbatar da alkawarin da Abba Gida Gida ya ɗauka ya cika.
In an ɗaura auren?
Alhamdulillah, an ɗaura jiya Juma'a.
Daga wace ƙaramar hukuma kake?
Kumbotso.
Daga Kumbotso.
Kwarai da gaske.
Yanzu nan gashi kun taru a gidan gwamnati, me za a yi?
Abin da za a yi yanzu, walima za a yi, a tauna kashi, gwamna ya ɗauki sadaki ya ba wa mata hannu da hannu. Alhamdulillah.
Shin da gaske ne kayan ɗaki da gwamna ya ce zai bayar an ba wa su matan naku?
A yanzu nawa suna can a shirye a ɗakin gidana. Alhamdulillah, mun wa Allah godiya, mun wa gwamna godiya. Kuma kayan ɗaki ne tanti wanda komai kuɗin unguwarku, na rantse da girman Allah in yayi wannan yayi ƙoƙari. Ne kuɗin unguwa a ce ya aurar da yarsa yayi wannan kayan ɗaki, na rantse da girman Allah ya ƙoƙari.
A yanzu wani irin farin ciki kake?
Farin cikin da ke zuciyata da ni da iyayena da ƴan uwana da abokan arziki maza da mata, na rantse da Allah baya misaltuwa. Muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna ƙara wa gwamna godiya. Muna addu'a kuma Allah ya raba shi da 'ya'yan tsiya. Allah ya raba shi da 'ya'yan Awaki.
Muna godiya. Baba, ko kai ma akwai taka amaryan ne, baba?
Akwai ta amarya Hafsat Usman.
To, Baba, daga wace ƙaramar hukuma?
Daga ƙaramar hukumar Kumbotso, suna na Rabilu Sani Abdullahi. Samawa Village, Kumbotso Local Government, Kano State, Nigeria.
To baba, kai ma ba barka a baya ba kenan.
Ni ma baban na ba, ni ai Kwankwasiya aƙida, Kwankwasiya amana. Ba mu fara don mu daina ba, dalilin da yasa kenan Allah Ubangiji ya dubi zuciyata ya sako ni a cikin wannan al'amari.
Baba, kai ma ka nemi yar budurwarka kenan ko bazawara kai ma?
Yar bazawara ta dai wanda za mu ɗan ƙarasa rayuwa, ko ba gaskiya ba.
To baba, ta gomashin da gwamna ke bayarwa ita ma an ba ta yar bazawarar taka?
Ita ma an ba ta gado da katifa da sif, komai da komai, da leda tsakar ɗaki da zanin gado da kululluka guda biyu.
Ka ce baba, tun daga yanzu dai gashi goshin ka ya fara kyalli, alamun dai kai ka ci gwamnati kenan baba.
Ƙwarai, alhamdulillah, wannan gwamnati muna son Allah Ubangiji wa Abba Gida Gida jagora. Allah kuma ya raba shi da sharrin makiya.
Amin, amin.
Ubangiji aikin alkhairin da ya fara, Ubangiji Allah ya sa a ɗore da yinsa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin.
Alfarma annabi da alƙur'ani. Kuma Allah bai Kwankwaso Najeriya. Alfarmar manzon Allah sallallahu
To baba, muna godiya. Ga kuma kurma, shi ma ba mu san da yaren da zai ba. Yake cewa ya ji daɗi jiya aka ɗaura aure, kuma yanzu ga su a gidan gwamnati za su ci su sha su yi munna. Abin da kurma yake faɗa kenan, shugaban kurame kenan, shi ma yana ɗaya daga cikin wato angwaye da amare.
Allah mun gode ma.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga gidan gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin da aka ɗaura auren mutum 1,500 mata da maza, inda aka yi musu auren gata, wasu 'yan mata wasu kuma zaurawa. Tuni bayan an ɗaura aure jiya, yau kuma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gayyace su wato gabaki ɗayansu na ƙananan hukumomi 44, mata da mazan, su halarci gidan gwamnatin jihar Kano kamar yadda kuke gani, kuma ga sunan sun halatta rukuni daban-daban, ƙananan hukumomi kowanne da rukuninsu. Kuma a yau ne za a ci a sha, kuma mai girma gwamna wato Injiniya Abba Kabir Yusuf zai miƙa wa kowace amarya sadakinta kamar yadda ya yi alkawari. In ba ku manta ba, tun kafin dai ɗaura auren kowace aka ba ta kayan ɗakinta da gara da komai da za a yi musu. Kamar yadda kuke gani yanzu haka tuni sun riga sun halatta, kuma ana dakon wato ba da dama mai girma gwamna, da zarar ya ba da dama za su ƙarasa gurin da za a yi taro. Bayan kuma an yi taro a gun za a ci a sha a karya kashi, inda kuma su kansu wato ango da amarya ɗin za su yi farin ciki kamar yadda aka faɗa cewa dama yau za a ɗan wato kamar yadda aka saba a aure ana ba wa mata da maza dama a ɗan yi shagali wanda dai bai saba shari'a ba. Kwankwasiya Reporters ke kawo muku rahoto kai tsaye daga gidan gwamnatin jihar Kano.
A cikin ku waye za mu yi magana? Daga wace ƙaramar hukuma? Daga Garko kake? Kana cikin wanda suka samu dama a auren daga ƙaramar hukumar Garko. To a cikin wani irin farin ciki za ka nuna ga ka dai a cikin jerin angwaye da aka yi wa auren gata?
Muna da wannan rana, Allah ya kawo mu wannan rana ta auren ɗan gata. Allah, muna godiya ga Allah da ya sa muna daga cikinsu. Muna wa kowa fatan alheri, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya, sannan Allah ba da zama lafiya.
Amin.
Wannan aure kuma Allah ya albarkace shi. Wannan shi ne jawabi.
Yanzu kuna jiran kenan a shiga wajen walima ku karya kashi. Eh. To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am.
Allah, ina ne ɓangaren 'yan municipal ko 'yan
Allah dai ka tambaya. Eh, to muna godiya ƙwarai da gaske. A cikin ku wace amarya ce za ta dan ba mu jawabi kuma mu ji daga wace karamar hukuma take? Eh. To kamar yadda kuka gani nan jerin amaren kenan, wanda su ma tuni gashi suna dako da mazajensu inda za a shiga wato a yi walima su ci su sha bayan an ba su kayan ɗaki, kuma sannan su yi ido biyu ga mai girma gwamnan jihar Kano su yi masa godiya da kuma irin jin daɗinsu. Kika cewa sunanki? To kina cikin wanda aka yi wa wannan auren gata kenan? Eh. To kin karɓi kayan ɗakin ki? Yanzu ga ki a gidan gwamnati. To me za a yi yanzu? Gidanku ne. To yanzu me za a yi da ga shi ga ku ga mazajen naku? Eh. Wane irin farin ciki za ki nuna yau ga ki amarya ce a wannan lokaci? Amin. To muna godiya. Wace ka ce? Ana nan. To yi musu magana sai mu gudu. To kuna dai kallo daga gidan gwamnatin jihar Kano, inda wato ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, ya cika alkawarin da ya ɗauka na aurar da 'yan mata da zaurawa a wannan rana, kuma ga shi za a yi wato walima kenan don tabbatar da kowace an ba ta sadakinta a hannu, kuma an ɗan yi shagali wanda bai saba addini ba, an ci an sha kuma an yi murna da ɗaurin aure na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za mu so mu san sunanki. Malama Hauwa, da wace ƙaramar hukuma? Daga Madobi. Ke ma da angonki kin yi wuf da wani kenan. Eh, dama kina ne. Eh, sai da wannan gaba ta zo sai kuka haɗu. Eh, to wani irin farin ciki zaki nuna kamar yadda mai girma gwamna ya cika alkawari?
Ai ina farin ciki sosai, ina murna kuma ina jin daɗi sosai, kuma Ubangiji Allah idan kuma da mai gida, Ubangiji Allah ya ɗaga shi sama, ƙara ɗaukaka darajar shi. In Allah ya yarda ba zai tafi ba. Abba gida gida na.
To kamar yadda gaci a gidan gwamnati, dama kina shigowa ko kuma wannan shine karo na farko?
Wallahi da kana ganin kawai na nan.
Eh.
Zance da muke yi da su kenan, ban taɓa shigowa gidan gwamnati ba sai wannan karan.
Yanzu zaki ido biyu da gwamna zai zo ya raba muku sadaki.
Abin farin ciki, abin annashuwa, abin jin daɗi. Zan yi farin ido, ido huɗu. Ko ai da Abba gida gida. Ai farin ciki ya samu.
To ai gashi kuma ba masu buɗa, ko amarya za ta yi buɗa da kanta? Eh? To shi kenan, wannan amare dai ta nuna tana jin kunya matuƙa ƙwarai da gaske, kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga gidan gwamnatin jihar Kano. Kuma tuni shirye-shirye suka yi nisa, inda gashi nan kowa cikin walwala da jin daɗi, mata da maza sun halarci wannan waje, kuma za a gudanar da wannan biki, wato a tabbatar da cewa kowace amarya ta karɓi sadakin talakadan ba ajalan ba, kowane ango ya ci kaza ya karya kashi, wato domin jin daɗi da farin ciki a wannan rana. Amir Abdullahi Kima Darmana na kawo muku rahoto, nake cewa su biyo mu zuwa jima da zarar an fara gabatar da wannan wato biki, to za mu kawo muku kai tsaye a shafukanmu na Kwankwasiyya Reporters TV.